Barka da asuba, mijina.
Uwar biyu, har an fito? To zo ki zauna mu gaisa da yaro na tukunna kafin ki tafi.
Sai ka ce wanda ya fito duniya? Ko ka san me za a haifa kake wannan maganar?
Ban damu da abin da zaki haifa ba, ko mace ko namiji duk ina so. Fata na Allah ya sauke ki lafiya kuma ya bani ɗa na gari.
To yanzu dai kun gama gaisa, zan iya tafiya?
Ba mu gama gaisa ba, amma ki tafi, karki makara. In ya so idan kin dawo da daddare ma gaisa da shi sosai.
To, sai na dawo.
A dawo lafiya, amma ki kula da kanki, ki kula da cikinki, kar ki ba shi wahala.
Kar ka damu.
Hello? Na'am? Na ce gani ina babban gate. Da Allah ku yi sauri ku fito. Anya ko abin da nake shirin aikatawa ba kuskure ba ne ba kuwa? Don gaskiya Umar yana matuƙar son cikin nan sosai.
Fatima, tunanin me kike haka muna ta ƙwanƙwasa ƙofa baki ansa ba?
Wallahi gabana ne yake ta faɗuwa. Sannan kuma ina jin tausayin Umar. Don gaskiya yana matuƙar son cikin nan fa sosai.
Kin ga irin ta ba? Kin ji da bazila, ai na gaya miki.
Fatima, kar ki kashe rayuwarki akan kina son ki raya rayuwar Umar. Shi ma haka zai miki nan gaba. Ba zai zauna da ke ke ɗaya ba. Kina da damar da za ki ƙara haihuwa nan gaba. Amma kuma ba za ki gane ilimin hakan ba har sai kin yi ƙoƙarin barin abin da kike.
To shikenan, ku shigo mu tafi.
Dr. Iman, okay. This is my friend, sunanta Fatima. To tana da ciki. Kuma gaskiya dai ba ta son cikin nan, so take a zubar mata da shi. Saboda tana zuwa makaranta. Kaga yanzu idan ta ce za ta haihu zai iya affecting makarantar ta.
Gaskiya ne. Wannan wani abu ne mai sauƙi. Ai aikina ne. Yanzun nan zan iya yin shi. Ya kai wata nawa ne?
Last 4 weeks da muka je sun ce 6 weeks ne. Kaga yanzu ya kai 10 weeks kenan.
Okay. Abu ne mai sauƙi. Za a gama shi cikin 30 minutes time. Amma akwai kuɗi da yawa.
Habba, baka da matsalan kuɗi ai. Mu dai buƙatar mu kawai aiki yayi kyau.
Okay. So yanzu ne za a yi aiki? To shikenan, ba damuwa.
Kinga, Ki kwantar da hankalinki, ki daina damuwa. Yanzun nan za a zubar miki ba tare da kin sani ba.
Kin ji ko?
Wa ke kiran ki?
Umar ne yake kira ni.
Yi masa text, ki ce masa shi kina lecture.
Shi kenan ma hakan za a yi dan na masa.
To ki kashe wayan, kin san zai iya sake kiran ki ko?
Ki kwantar da hankalinki, yanzun nan za a yi, cikin 30 minutes time za a iya gama. Kin gane? No wahala. Kin gane? Okay, sai mu je ko? Mu je ta wurin lab.
Ai doktan ya ce nan da ƙanƙanin lokaci za ki daina jin ciwon ciki. Zauna.
Kin ga, bara na ciro wayan ki kira shi, ki kira Umar.
Ni? Mhm. A sake kira shi, me a ciki? Ki kira shi ki gaya mishi.
Ka ga na kashe su ta yi musu da kama su. Hello? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu kina ina?
Ina gida.
To ga nan zuwa yanzu. Ina zuwa, ki jira ni yanzu. Ko zo a ba da.
Yawwa. To shi kenan, kawo aji. Yanzu kin san menene? Haka zaki. Haka zaki, kar a samu matsala. Kin gane ko? To, mu za mu tafi.
Na gode.
Za ki ji sauƙi, kin ji?
So ya ƙara sauƙi. No mistakes, eh? Sorry.
Wayyo! Wayyo cikina! Wayyo! Wayyo Allah! Wayyo cikina! Wayyo cikina, Umar!
Assalamu alaikum. Fatima. Fatima, lafiya?
Wayyo Allah! Wayyo cikina! Wayyo! Wayyo!
Fatima, lafiya? Ya na gaji ne a nan wurin?
Umar, na yi bari.
Bari? Inna lillahi wa inna ilaihi Gaskiya na lura kina son yaron nan.
Ba dole in so shi ba, jini na ne. To ya isa, ya isa.
Fatima. Fatima.
Inna lillahi.
Lafiya kuwa? Kike ta juye-juye kina mutsu-mutsu haka?
Wallahi mafarki ne. Mafarki ne na haihu. Na haifi ɗa namiji. Ina masa wasa. Kai kuma kana gefe na.
Fatima, na faɗa miki ki haƙuri don Allah, ki cire wannan abin a ranki.
Ta yaya kake tunanin zan iya kwantar da hankalina bayan shekarar mu 4 da aure? Tun lokacin da na yi ɓari har yanzu ko ɓatan wata ban yi ba. Ya kake tunanin zan fita daga cikin damuwa?
Fatima, ki gode wa Allah, ke fa kin taɓa yin barin nan. Kin ga kenan kin tabbatar da cewa za ki iya samun ciki, kuma za ki iya haihuwa. Wasu matan ma ba su taɓa yin bari ba. Mu ci gaba da addu'a, Allah zai ba mu, tunda dai gashi kullum muna zuwa ganin likita, ba wai zama muka yi ba.
To menene kake tunanin zai hana mu haihuwa? Bayan na taɓa samun ciki, ni kawai ina ganin.
Fatima, na fi ki damuwa fa akan maganar rashin haihuwan nan. Dauriya kawai na fi ki. Ko ba ki ganin abin da Hajiya take min ne?
To ai wannan shine dalilin da yasa nake kuka. Saboda Hajiya ta tsane ni. Gani take yi kamar ni ce na hana ka samun ɗa.
Ni na sani Fatima, haihuwa na Allah ne kuma ba zan taɓa yi masa butulci ba. Ta haka mu ci gaba da addu'a. Ita ma Hajiyan wata ran za ta gane.